Kuma Allah ta'ala ya faɗi dangane su, ya ce walau dukhilat alaihim min aqdariha thumma su'ilat fitnata la atawha wa ma talabbathu biha illa yasira. Da an shigo masu ta sassanta, sassan mene Madina, an bullo musu ta ko'ina, an rutsa da su, an shiga Madina din, ma'ana mayaƙan sun kutsa sun same su a Madina. Thumma su'ilal fitna, sannan aka tambaye su fitina, la atawha, da sun zai ke ita wannan fitina. Wa ma tarabbasu biha illa yasira, ba su jinkiri wajen karɓar ta, ba su nan da su. Kun san ma'anar fitina nan? Ku fita addini nan take kuwa sun bari. Wani ma cikinsu lokacin da wannan Ibn Abdulwud ya kawo kura yana kiran mubaraza, duk sun maƙe bayan annabi, duk sun firgita. Wani mutum sai ya ce ma wani, kaga wannan shedanin wallahi duk kashe mu zai. Ya ce mai na abin, ya ce mu miƙa mishi Muhammadu kawai ya kashe mu koma cikin mutanenmu. Yana na cikin littafi cikin dattawan Quraysh. Mu miƙa masa Muhammadu ne ya kashe sai mu koma cikin mutanenmu. Wato a koma bautar Lata da Uzza. Za su sallama sai ya kai to ce da ma ya sihirce mana da asirinsa ya sa muka bi shi, to yanzu gashi mun gode da kuka ƙwace mu, yanzu mun koma ma bautan gumakanmu. Wani kuma da ya fella a guje a ranar Handak ya je ƙauye. Ai da Allah ya ce waduna annahum baduna fil arabi yas'aluna an anba'ikum, ai ya faru ne. Wasu suka fella suka je ƙauye cikin Arab suka aiko yaya labari Abu Sufyan ya ci gari. Wani ya aiko ga mubayansa ga mai girma Abu Sufyan, a karɓo musu mubayansa. Sai wasu suka zo suka sarar bayan Handak fa kenan, za su shiga Madina, suna jiran su ji da karɓa mai su kai ai mai wannan ne ya ce mu zo a je wajen mai girma Abu Sufyan ya tuba. To sai suka zo sarar sarar suna yi suna kalle kalle, sai suka shiga garin Madina, suka ga ana cin kasuwa. Kawai suka ga masa. Sai wancan wani ce, wani ya ga wani ya gashi, wani ya ce, ina ka je ne kwana biyu? Ce, na ji ba, an ji an ce ƙwarai su an ga gangami ba. Sai ce, a wannan Allah ta'ala ya mana maganin su. Kaga ma wannan duk ganiman da aka kwaso da aka sa ana ake sayarwa. Allah ya tarwatsa Ahzab din. Ya ce, to ina annabi yake? Ji gashi na a masallaci. Ya je leƙa gan shi yana magana. Suka koma saɗaɗaf saɗaɗaf suka ce, kunnen ka nawa? Ya ce, muku yadda masu ya ce biyu. Suka ce, ƙaru na uku ka sha labari. Annabi yana ce, to bakin ku nan kar ku faɗa, amma da yana nan a rubuce. Ba zan faɗi su waye ba, su wane da wane ne, manya ne. To kaga jarabawa ce, duk in jarabawa komin tsananta ina za ka bi? Ai Allah ta'ala bayan wannan yana ce ma da wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ila aqabikum wa man yanqalib ila aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. To shi wannan Muhammadu manzo ne, Allah ya aiko shi da sako, kuma wani lokaci zai mutu. To idan ya mutu ko an kashe shi, za ku koma gidan jiya ne inda kuke a da? To in mutum ya koma inda yake, to ba zai cuci Allah da komai ba. To wannan jarabawa, ai kaga ba an fi'ilan an jaraba su, an yi maganganu, sun yi maganganu. Wa'annan masu maganganun nan suna nan, su suka zama manya bayan annabi, amma sun tona ma kansu asiri nan. Masu cewa lokacin da ya daki dutsen da aka gani a Handak, sai aka ga yana murmushi. Ya ce Allah lokacin da ya duka ɗin sai Allah bugu uku sun lokacin da suke haka Handak sai suka ga dutse wanda zai zama kamar gada. Kaga haƙin Handak bai amfani ba kenan. Sai aka ga manzo Allah gafa dutse kuma zai zama gada. Sai je da ke shi da ma'aikaci duka uku, sai ya zama, sai ya baje kamar yashi, sai suka kwashe. To sai aka ga yana murmushi. Sai ce ai an nuna masa fadojin Kisra da Kaisar.
Su ne manya-manyan sarakan duniya lokacin. Da ya buga sai hango fadan Kisra, ya sake buga sai ya fara, ma'ana musulmi za su ci wayannan daulolin. Sai wasu suka ce, sai a ce wa munafukai, mun ba wani munafukai, raunin imani ne. Ka gane, sun yarda da Allah da Annabi amma matsorata ne, suna son su rayu. Suka ce mutum ya je ya tsuguna ma ya bayan gida ya gagara, wai amma ana ce ma za mu ci Farisa da Rumu. Kaji, wai za mu ci Farisa da Rumu. Kamar yanzu ne aka ce da Rasha da Amerika duk za ku rafke su. Ce wai yanzu ka je maka tsuguna kana jin tsoro. Wato in mutum yana jin bawali tsoro yake ji, yana jin tsoro, amma kuma gashi wai ana ce masa wai za a ci Farisa da Rumu. Ko an ci Farisa da Rumu kuwa. Na kawo muku wasu, na koma ina muku labarin bayanin lokacin Annabi. Ai shi ne din menene mai Imam Hussein ya fito yi? Ya dawo da addinin kakansa, ko ba haka bane? Yawa, wanda yake nufin an bar addini, ko ba a lura ba. In muka yi magana irin wannan, wani wanda mai neman fitina sai ya ce kun ji sun ce mu mutane kafirai. Ba abin da muka ce ba ke. Ka saurare mu, mu ba mu ce maka haka nan ba. Abin da muke ce maka shine addinin nan shine ya sami zafara, ya kafu daram, ya yi iko da gabas da yamma, arewa, ko ba haka bane? To sai aka dawo aka ce yanzu ana iko za a yi amma ba addini, mulki za a yi amma ba addini, ko ba lura ba, da sunan addinin amma ba addinin ba, ba ruhinsa. To sai yana ana son a dawo da shi ne ya zama shi ke iko. Yanzu kun ga yanzu mulkin da suke a duniya yanzu, duk wani sai dai in yana son ya ruɗi kansa ne ya ce mana wai yanzu ma akwai mulkin addinin nan, shi ne yake iko da duniyan nan. Sai mun ce masa haba, ta ina iko da duniyan nan? Kai baka ga abin da ke iko da duniyan ba? Baka ga inda ake al'ummar musulmi abin da aka ga dama ba? Baka inda ake masa, baka yadda mutane suka koma ko yara ba, ana ta ɗiba ana masa abin da aka ga dama. To izzan addinin nan zai dawo. Shine abin da Imam Hussein ya nema, dawo da izzan wannan addini. To shi ne kuma ya sa aka ga har yanzu suna jin tsoron wannan tattaki zuwa Karbala, ko ba lura ba. Don wannan na ji wani ne yake faɗa, amma ni ban karanta ba, shi ma ya ce bai karanta ba, amma na ji mutumin yana faɗa, ya ce cewa ya ji wata magana da aka ce wai Karl Marx ya faɗa, ya ce in dai ana son a rusa addini, kun san shi Karl Marx ya ɗauka addini an ƙirƙiro shi ne domin a taushe mutane. Ya yi duk maganansa, ni ban san ko Karl Marx a fahimta ta ya ma san yana labarin addinin musulunci ba, don a cikin rubuce-rubucen da ni na karanta game da shi ban ga inda ya magana musulunci ba. Yana maganan addini ne a yadda ya sani a Turai, addinin Kirista a zamaninsa, ko abin da ya magana akai kenan. So kuma mabiyansa suka ɗauki wannan abin da ya faɗi suka sa a kowane addini, suka ce ma duk addinin ma duk ɗaya ne. Wato musulunci ma shi ma irin wannan ne, musamman ma lokacin yanzu na san ba a yayin kwaminisanci hatta ana mu asabe ino ne, in za su yi magana don kwaminisanci sai su nuna mana wai sarakai, dubi inda sarakan nan suke, dubi inda suke da kuyangi, dubi suna wai su ne addinin musulunci. An fahimta, sai su zagi addinin musulunci da sunan kawai wa'annan sarakan wai su ne alamin addini. To ba addinin suka yi la'akari da shi ba, su ma karanta shi ba. Kuma sai su ce ai Karl Marx ya ce ai ma addini ma opium ne, yana an kirkiro ne a kawai a sa mutane su bacci a mallake su. To amma wannan mai magana shi sai ya ce wai shi Karl Marx ya faɗi cewa in ana son a kashe addini a kashe Karbala. To ban san wannan magana, ni dai na ji ne. Tana iya in haka ne to ya yi nazarin Karbalan kenan, ya gano cewa ruhin addinin na nan, a yi magana kai ta yi bini ban ji wani kamar nake ce ko na ji wani ne yana faɗa, amma ni ban karanta ba, yana cewa in ana so a kashe addini a kashe Karbala. To Karbala kowa ta kasu ba. Karbala ruhinta na tasowa. To sannan sai kuma magana na ƙarshe zan yi dangane da yadda shi wannan tattakin na zuwa Karbala muke ganin wanda duk yake da hali ya kamata ya je wannan tattakin ya taka, wanda kuma bai da hali To ya kamata ya taka a wani mahalli. Don haka ne ma ainihin muka riƙa yin wannan tattaki a nan, sai kuma ya zama ko ina ma yanzu ana yi a duniya, duk ba inda ba a tattaki. Yanzu tattaki shekaru na ana yi a birnin London da birnin New York. Duk ana yin tattakin 40 daga wani muhalli zuwa wani muhalli, da nufin kamar an yi, muna ce mashi symbolic da Ingilishi, wato kamar an alamta tattakin. Tun da yake abin da ya kamata ya zama ka taka ne zuwa Karbala ko? To in bai yiwu ka je Karbala ba, sai ka yi taki. Sai na gama ashe ma akwai batun cewa ma wasu wa'yansu maraji'ai sun ma ba da wa'yansu fatawoyi akan haka nan, cewa wanda bai iya takawa zuwa Karbala ba ya taka zuwa wani mashhadi da yake kusa da shi. In babu wani mashhadi ya taka ya zuwa koda wani kabarin wani bawan Allah ne, ko kuma wani babban masallaci wanda ke alamta addini, ya zama ya taka ya je nan da nufin shi ma kamar ya taka zuwa Karbala ɗin.